الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا جماعه، 30 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 30 ga watan Disamba shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 441 haka daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin littafi na 53, Kitabu Zuhudi warraƙa'iq, a inda za mu tashi babi na 5, lamba hadisi na 1880, babu taharimin riya, babin da zai bayani akan riya haramun ne. Dukkanin aikin da za ka yi, malacin littafin nan, ka tabbatar da cewa ka yi aiki saboda Allah. Duk abin da zai shigo cikin zuciyanka na kana son a gani ko a ji, to kai ƙoƙari ka kawar da shi muddin kana son ku shirya da Allah. In ka yanke shawara ku ɓata da Allah baka damu ba, to duk abin da ka so ka yi ko ka faɗa wanda Allah yake so a yi mai, to ka yi ma wani ko ka shigo da wani a ciki. Bayan ka yi abin ya zama aikin gadu, ma'ana aikin banza, baka da lada, to ba wai abin zai tafi su baka da lada ba ne, akwai tuhuma. Kuma Annabi ya karantar da mu duk mutumin da aka tsare shi a filin kiyama ana tuhuman shi, wannan mutum ya shiga uku. Mutumin da yake riya yana daga cikin uƙuban da za a yi mai a lahira, shine Allah maɗaukin sarki zai ce ma ire-iren su, ku tafi wajen waɗanda kuka yi aiki don su ɗin, don su gani ko su ji, riya ko sum'a kenan. Ku ga shin akwai wani sakamako da za ku samu a wajensu ne? Ɗan ya lalace idan ya zama abin da yake wai yana son mutane su gani su yabe shi, ba abin da ɗan adam yaban shi zai tsinana maka in ka san me kake yi. Waɗannan ayyuka Allah maɗaukin sarki da kanshi ya kasa ya tsare, yana jinka yana ganinka, kuma kafin ma ka yi fa ya san abin da za ka yi. To sannan kuma ga mala'iku da kyamarori da rukodojin naɗe bayanai da aka liƙa ma. To ko wannan ganin mutanen, ai mala'iku 'yan tsaron Allah da kyamarori da rukodoji na Allah da tsarewa da kasawan da Allah maɗaukin sarki ma, in ma so kake a ganka da Allah, wannan bai isa ba.
Amma ka zo kana ibada wajen jama'a su ganka ce wane ne, kai sha Allah ka kaɗi. Kuma sau da dama masu aiki don riya irin wannan sai su ta yi ikon Allah, kuma sai Allah ya hana mutanen ji su ganin yabawan ma'aƙi madadin ka idan a yaba kuma sai a ta Allah wa dare. Ko kuma irin mutanen da kake son su zama su ke ji da sauraron, sai ya zama su ɗin kuma tir da tofin alatsi ne suke yi. Jama'a, me amfanin baɗi bare? Duk abin da ɗan adam zai yi, ina ba da shawara ya bi umarnin waɗannan hadisai sai ya zauna lafiya. Idan ko mutum ya ƙi, Bahaushe ce jiki magayi. Allah shi kyauta. Hadisu Jundab qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan hadisi hadisin Jundub ne. Manzan Allah tashi a wajen nan. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man samma'a samma Allah bihi. Na ce tashi a wajen nan. Jama'a bari ku ci, kar wanda ya ƙara nuna ma wani inda zai zauna a majalisin nan daga yau. Kun fahimci wannan? Ran nan na tsaya ne muku magana akan zama akan tiles ɗin nan. Na ce babba ma kar ya zauna. Haka na gaya muku? Eh, ballantana yaro. Kuma sau da dama kuna tsida mana da karatu saboda karambanin ku burge mu burgewan banza. Babba ma na ce kar ya zauna saboda maganar sanyin nan. Amma sai kun yi abu har in buɗe baki in muku magana sai ku ƙoƙarin wai ku za kuɗa saboda an lalata 'yan Najeriya da ciwa-ciwa da cin hanci. Duk wani abu na rashin gaskiya sai kaga ɗan Najeriya na son yi. Cin da aka ce kar ku yi, to duk inda tiles ɗin da yake da alaka kar wanda ya zauna a wajen. Haka na ce. Akwai abin da na sani dangane da abin da ya shafi lafiya kan wannan abin, ba ku san shi ba. In kuma kun sani kun take, tuni ba zan take kamar takewanku ba. Kun fahimci wannan? Nan na ce za mu zo mu ci gaba da dubbin nabawi. Haka ne? Kusa kusa abin da za mu tashi a kan shi kenan. Allah ya kyauta. Shi yasa na ce a daina. To cin da na ce a bari, kowa ya kiyaye ya bari kawai. Duk wanda ya tsatsallako tun farko ya kamata, daga baya masu tsatsallako wannan a riƙa hana su. Haka ne? Ko kuma da yake ba ku da kan gado, madadin mutum ya zo ya zo ya tsara gaba inda ake, annabi ya ce da qaddamu fa atimmu bi wal ya tamma bikum man ba'dakum, saboda son zuciya ko kuma ba za ku yi ba. Kun fahimci wannan? Dan me a gaba ake barin space? Wannan ɗabi'an ɗaliban ilimi ne? To dole mutumin da ya hango wani waje a can ya ce bari ya tsallaka ya tafi can, haka ne? To ya kamata a ce su kuma masu kula da wajen su bari tun daga baya, kamata su tsare shi. Kullum sai an muku magana yadda ka san mata, yadda ka san yara. Allah ya kiyaye. Jundab ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man samma samma Allahu bihi. Duk mutumin da ya aiki dan aji, ƙila ƙira'a ne ko wa'azi ne ko wani karantarwa ne, to shi kenan ya je Allah maɗaukin sarki zai jiyar mashi. Ma'anan wannan ba dai a ji ka a ce wai zaƙin murya kamar wa ba, je ka za a faɗa. Ƙila ba mamaki waɗanda kake son su faɗa kuma ba su ne za su faɗa ba, domin shi Allah maɗaukin sarki ai ya faɗi in mariyan ka yi ba don shi ba, sai ce liman nuridu, ga wanda muka so. Ba da abin da ka tsara ne za a gan shi ba. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ya kyauta. Wa man yura'i, duk wanda ya kuma dan a gani, yura'illahu bihi, Allah maɗaukin sarki zai sa a ganin. Kila gani ba a yaba ba, kuma iyakar rabanka kenan. Mun gane, iyakar rabanka kenan. Shi yasa shawara a nan, duk mutumin da zai yi addini, kun fahimci wannan, ya tsaya ya addini saboda Allah kaɗai.
Duk wannan sha'awan da ke cikin rayukan mutane, wai kai ka burge kai, ni na mamakin wannan ɗabi'a wallahi jama'a. Ka zama kana bin Allah ne kawai, ba wani abin da za ka yi na rayuwanka ko ka yi wani abu na addininka wai saboda wani. Ka zama wawa kenan. Kana namiji kai wannan, ka zama wawa. Tunaninka a ganka, tunaninka a jika, who are you? Ku daina wannan abubuwan. Duk wanda ya sai yana da irin wannan ɗabi'a, ya ji tsoron Allah ya bari. In ba haka ba ko duk ibadan da kai kana yi a banza ne, duka duka kana yi a banza. Karka cewa akwai wani guda ɗaya wanda za a ɗaga ma ƙafa ce to to to, a babu, duka sunan shi aikin banza. In za ka yi kawai kai don Allah kawai. Kuma idan ka bar ibada ka ce to don kar a gani a ce kana yi, shi ma ka shiga bala'i. Ba a bari tsoron riya, ba a yi domin riya, dole ka yi don Allah kawai. Yi don Allah dole ne. Kar ka ce to cin da gaskiya in na yi sum a kore zai shigo, bar ma in bari, kai mushriki ne. Mun gano wannan? Bala'in shi ma ya fi ka yi don riyan. Dole ka yi, sannan kuma dole ne ya zama yin da kai kayi don wa? Domin Allah. Jama'a kuna fahimtar wannan ku? Amma yana adam bai gane wannan ba, ɗan adam zai daɗe yana wahala, kuma Allah maɗaukin sarki zai mai uquba ranar lahira. Sau da ibadun nan ba fa wani ya sa ka ba. Yanzu misali sallah ce, wani ya sa ka? To waye ka ce sai ka yi ya gani? Ba ka da wayo, baka san ciwon kanka ba. In ƙur'ani ne, shi ƙur'anin nan wani ya sa ka? Har yau mutane suna da ɗabi'a irin na bayi, ba irin bayan Allah ba, bayan sarki. Kullum kai dai a gani, domin shi bawan sarki kullum so yake sarki ya me? Ya yaba. To na ruwanka da wani ya yaba ko ya yaba ko kada Allah ya sa ya yaba, in dai Allah ya yaba kai ba ka huta ba. Kun fahimci wannan da kyau? Shi yasa mai riya bai da yanci, bai da yanci. Kullum ƙoƙari yake wai shi ya burge jama'a, kuma da abin da fa babu alaƙan wai ka burge su da shi, don abin ba nasu ba ne, abin na waye? Na Allah ne. Kana burge jama'a da abin da yake nasu ne ba. Yanzu misali, shugabanni na siyasa sukan zo da abin da yake naku ne, su tsara amana, su tsara gaskiya don su me? Don su burge ku. Saboda kuɗin ƙasan da komi na ƙasan nawaye dama naku ne. Amma yanzu sai ya zama kuɗi nawa ne, sai ne gida, to don burgewa, sai na sai mota ko na sai riga don burgewa, na ba nawa ba ne. To ibadan nan ko ba ka burge kanka da ita don ba naka ba ne, ba ka burge mutane da ita don ba nasu ba ne. Ibadan nawaye? Na Allah ne. Allah kaɗai ake burgewa da shi. Tama kawai ɗan adam sun ɗauko ɗabi'a irin na ya mace, ita duk ɗabi'anta shine ta yi ta burge wani ko ta burge wasu. Haka sai kuma aka shigo da wannan cikin addini. Isa riya babban haɗari ne. Allah shi kyauta. Kuma annabi ya ce ita riyan nan ɓoyewanta ko cikin aiki da zuciya da aƙida ta tauhidin bawa, to kamar ɓuyan baƙar tururuwa ne bisa baƙin dutse a talatelin dare. Wallahi malam, 'yan waɗanda za su kuɓuta daga bala'in riya 'yan kaɗan ne, ƙalilan mahu. Don riya, jiyan da annabi ya lissafa baƙar tururuwa, A kan bakin dutse, ko da rana ne za ka ganta ne? Sai aka ce kuma a tale-telin dare. To wannan riyan, wannan ɓuyan nata, to haka take saɗaɗowa cikin me? Cikin tauhidinka, cikin ninyanka, don da tabbatar wannan aikin da kai ya gurɓace. Yasa duk mai wayo, duk mai ƙwazo, duk mai hankali, duk wanda ya san ya kamata, zai ƙoƙarin ya sama ibadan shi waigi daga fadawa cikin wannan musiba. Allah ya shirya da mu. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a littafi na 81, Kitabun Riqaq, babi na 36, babin riya wa sum'a. Mala ya ce ƙala al-Hafiz al-Mundhiri, babban malami al-Imam al-Mundhiri ya ce man azhara amaluhu lin-nasi riya'an, duk wanda ya zo yana bayyana aikin shi ga mutane don su gani, azharallahu niyyatuhul fasida fi amalihi yawmal qiyama, Allah maɗaukin sarki zai mai tonan silili na wannan muguwar niyyar nashi a ranar kiyama. Wa faddahu ala ru'usul ashhad, Allah ya tozarta shi a gaban halittun shi baki ɗaya. Kun ga wannan da Allah ya ce yura illahu bihi, ba fa na nan a duniya ne wai mutane su gani ba, za ka iya kaso mutane su gani su ganin. Mun taba zuwa nan muka ba da labari ko wani ya ce zai zo ya riƙa yin sallah don ya shahara, ya zo ya ta sallan bai shahara ba, suka ce riya. Kun tuna? Yana zuwa masallaci da wuri, yana ƙarshe tsarkake niyya Allah yake ma, sai gashi kuma mutane sun koma suna bawan Allah. Kaga wannan da ya zo ya yi ba don Allah ba, tun a duniya Allah ya kunyata shi. Sannan mai riya idan ya je lahira, to a gaban annabawan nan da manzanni da kowa, Allah a gabansu za a tozarta shi, a kunyata shi, a ɗaiɗaita al'amarin shi. Haka wanda yake abu saboda shuhura. Kun gano wannan? Yana daga cikin ɗabi'un shuhura a ce wani ya iya gaya ma wani babban mutum magana, ce kai ai mai iya zagin sarkin ne ya kwana lafiya sai wannan. Ɗabi'a ne na shuhura, sai Allah ya tozarta ka ranar kiyama. Ko ba wanda ke iya jayayya da Alhaji ya faɗa ya faɗa kuma dole Alhaji ya bar ra'ayin shi sai wani. Wannan shi ma musiba ne, shuhura ne, yana son ya shahara da wannan ɗabi'a na rashin kunya ko tsiwa. Kun gano wannan? Ko a ce ba mai iya musu da malam wani ai sai su wani, kai ɗabi'a ne na shuhura, kuma shi ma ɗabi'a ne da Allah ke kunyata mutane a lahira. To haka maganar riyar da sum'a, duk ka gama ibadan, duk ka gama zaman duniyan, sai ka je lahira Allah maɗaukin sarki ce mala'iku ku ta bugun man shi. To me amfanin zuwan ka duniya? Me amfanin abin da kai? Su wanda kai riyan don su me za su iya tsinana maka? Za ka iya aika masu da goron gayya zo su taya kai zama cikin ukuba ko wani abu? Na ruwanka da wani ɗan adam? Kai jama'a, ibada da ake ma Allah ko to zaman birni ne. Kun gano wannan? Zaman birni wani yana ma wani ne? Eh? Zaman birni na ruwanka da wani, ƙauye ne wani ya damu da wani. Amma bariki, ka je ka ga inda bariki take, ba ruwan wani da wani. Na gaya maka, in kana da makoci ma ya yawaita gaishe ka, za ka je gaya ma 'yan sanda a tambaye shi me alaƙanka da shi. Kullum ka bidiyo ce maka barka da asuba. Why? Kai baka da aikin yi sai barka da asuba? Birni kenan. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ko kuma mutum ya dame ka da irin gaisuwa irin na al'ada, yanzu kamar ka je Abuja, ba irin wannan gaisuwan da ake a nan fa. Ko mutum ya ganka ina kwana ina gajiya, ya waya tsaya ana gaisa, ina ruwan kowa na da abin da ke gaban shi. Hi hi, jos ya isa kawai.
Gaisuwan yan iska. Muku assalamu alaikum ya isa. Ina kwana, ina gajiya, ya su dabbobi, ya siya gwalgwal, ya siya fendo, ya kai kana da wannan lokacin ne? Wani yana yawan man irin wannan gaisuwan, ce kai ka nemi ₦1000. Duk sanda ka tsare za ka yi irin wannan gaskiyan gaisuwan ka siya. Dan ban da lokaci, ni na san ma inda za ka ƙara min awa 2 cikin awoyinka zan karɓa. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, ya isa. Kuma mutum ya ji harkokin shi, lahira za mu tafi. Muna haɗa kaya ne. Jama'a kun fahimci wannan, muna haɗa kaya ne, sauri muke yi. In baka gane lahira za ka tafi ba ko ka da matsala. Yanzu zaman da muka yi nan muna haɗa kayan tafiya lahira ne. An fahimci wannan? In ga mutum ya fita, to ko dai yana haɗa kayan zaman duniya ko yana haɗa kayan tafiya lahira, dole ɗaya za ka yi kawai. Shi sa annabi ya ce mutane suna wayan gari, akwai wanda zai yantar da kanshi, akwai wanda zai bautar da kanshi. Wanda ya bautar da kanshi shine wanda ya haɗa kayan zaman duniya. Wanda ya yanta kanshi shine wanda ya haɗa kayan tafiya lahira. Mun gane ba ganin ƙauye saboda aikin yi babu, kuma lokaci masu yawa za a haɗa gefen wannan ya fito zai ji harkokin shi ne, bai san da zuwan wancan ba. In suka haɗu sai su koma gefen hanya, gefen wani gona, sai su tsuguna a kama hannu. Na tona haka haka ne lokaci masu yawa kuma ba su da aikin yi, sai sun tsuguna fa su duka. Dan Allah ba wanda ya taba ganin wannan? Eh, a birni wa zai maka wannan? Yana haɗa kayan zai tafi ina? Lahira. Su yanzu saboda kawai tsabar lokaci, ko kuma ga mutum ya tsaya wani ina za ka? Kun gano wannan da kyau ko? To kun ga duk irin waɗannan abubuwan ba ruwanka. To so nake yi hatta ibadan da kake yi ka ɗauki irin rayuwar da ake a birni ko ka auna ta da shi. Ibadan da kake ba ruwan kowa da ita. Wake da ruwa da tsaki da ibadanka? Allah ne kawai, ka tsaya nan. Na biyu abin da za ka tabbatar, shin ita wannan ibadan Allah ne ya sa ka? In ba Allah ne ya sa ka ba ko, to daidai kake da mutumin da zai je Sokoto, ya je da buhun shi ya zuba yashi ya loda. Kagan ya tafi Sokoto dai, na farko bai da guziri, na biyu kuma yashi ba abin da zai mashi, wahalan banza yi. Wallahi shine in kai aiki don wani ko daidai yake da kai kayan yashi za ka tafi Lagos. Kana zuwa ma bala'in da za ka fuskanta shine inda za ka zubar. To matsalar lahira kenan. Idan ka sake ka je da miyagun ayyuka lahira, ba wajen zubarwa fa sai wuta, kuma da kai za a shiga. To kuma na daga abin da ke lalata aiki, kana tsammanin aikin na nan, shine riya. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su tsammanin su abin arziki suke tsinanawa. Yasa duk wanda ya san ɗabi'ar riya tana zabiro mai, to ya me kuma dole kai aikin. Ni ko yana daga cikin abin da ke sa in ta mamakin mutane, aikin nan ko in ka bari ka shiga musiba, dole ka yi, kuma dole ka sa ikhlasi. Dan ikhlasi farilla ne, ba wai abu ne wanda za ka ce to ai cin da ma zan yi to ma bari ma in bari. Ka sake ka bar addini don wani, ka shiga matsala kuma ai. Ka haɗa kayan zaman duniya ne shi sa ka bari. Amma in kana addini saboda Allah a bisa tsarin Allah ko, to kana haɗa kayan tafiya lahira ne. Yasa ina ba ku shawara, kowa ya ƙoƙari ya zama ɗan banga na kara addinin shi, na kara ayyukan shi, na kare ikhlasin shi. Kullum ka riƙa farautan shedan da yake shiga cikin zuciyanka ya ma ɓanna, ka zama ɗan bangan aikinka kenan. Allah ya taimake mu. Wa qala al-Khattabi, malam Khattabi ya ce ma'anahu man amila amalan ala ghairu ikhlasin, ala ghairi ikhlasin, mutumin da ya aiki koya aikin yake amma sai ake rashin sa aikin babu ikhlasi. Wa inna ma yuridu an yarahu nas wa yasma'uhu, fatan shi mutane su gan shi ko mutane su ji shi, dan wahala kenan. An fahimci wannan?
Ɗan wahala kenan, wai mutane su ganka su ji ka. To su mutanen nan ko da kai ka yi su, don wani zai iya ganin ka ya ce Allah ya tsine maka albarka. To me amfanin ganin da ya maka? Ko ya gani ce tir, ko ya gani ce Allah wadare, duk. To me amfanin ka mallaki zuciyarsu ne da abin da za su iya faɗi har da kake aiki don su gani? Wannan ba abu ne mai kyau. Kun fahimci wannan? Yana aiki ba da ikhlasi ba, inna ma yuridu an yarahu nasu wa yasma'uhu. Mala ya ce juzi ala zalika, za a yi mai sakamako akan haka, bi an yashtahirahu Allahu yabdahu, shine Allah zai shahara shi ya kunyata shi, wa yazharu ma kana bi batnihi, Allah ya tona asirin abin da ya ɓoye. A duniya ma Allah ya ga daman wulaƙanta ka zai iya maka haka. Kana ta son su gani su yaba, sai su ta dariya su wai wane fa wai yana kaza ne wai don ya burge. Shikenan ka shiga matsala. Yana kaza ne don ya samu kaza, alama ne daga cikin alamun kunyata wanda Allah zai ma. Duk abin da za ka yi, ka yi kawai saboda Allah. Ba ka iya mallakan bakin duniya. Mutane za su iya faɗin abubuwan da suka so su faɗa, amma ka yi ƙoƙarin abin da za su faɗa ɗin ya zama abin da suka faɗin, to ba ka da matsala cikin shi. Kun gano wannan da kyau ko? Kai tsakaninka da Allah ne. Za su iya su gani su yaba, za su iya su ji su yaba, wannan ko baka yi don su ba. Yanzu misali Muhammad Nasiruddin Albani, a abin da muke kyautata mashi zato, ya yi abin da ya yi ne don a gani a yaba, amma ba a gani a yabar. A wannan tukuici ne na duniya da Allah yake iya ba mutum nan da nan. Mun gane wannan? Ƙarƙashin man amila salihan, in ma kai mai kyau ɗin na Allah ne, sai Allah ya sa a gani. Mun gane wannan da kyau? Yana daga cikin ayan da na karanta ma ɗaya daga cikin malamanmu jiya, yake gaya man shi Allah maɗaukin sarki ya sa ta ci gasan karatun Alkur'ani na jihar Zamfara, shine Malam Sa'idu Aliyu Mai Kwano Gusau. Na ce to wannan alherin da ke cikin wannan suna da yawa. Na farko shine malamai su dage su tsaya su karantar da 'ya'yansu. Ƙalubalen farko kenan, musamman ahalus sunna. Mun gane, su tsaya su tabbatar da iyalansu sun iya addini. Kaga 'yar malam ta tsaya ta karanta Alkur'an, ta haddace shi duka, har ta yi musabaka a duk Zamfara babu kamanta. Mun gano wani, in ma akwai wata da ta fita, to dai mita bai nuna ba. Kun gano wannan da kyau ko? Scaling ya ce ita ce. Muka yi addu'a Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya sa yadda duniyan ta yi kyau a haka, Allah ka sa lahira ta fi haka. Ya ce sun ba ta kyautan mota, sun ba ta 500,000, sun ba ta sarƙan zinari da ya fi 700,000 ma. Sun yana cikin lissafi na ce wannan sakamakon nan kenan. Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kai aiki mai kyau ka gani, kai aiki mai kyau ka gani. 500,000, ga mota, ga sarkan zinari, ga tsaban farin jini. A yanzu mahaddaciya ta tsaya nan ne ka ce baka ciki, uwanka tema baki ne, ina ta ce za ka gani? Mun fahimci wannan da kyau ko? Shi ce ga farin jini, har za a gama matasa suna so, wanda kuma aka kusan hura tashi su ma me suna samu suna so. Haka ne malam? Kun fahimci wannan ko? To kaga wannan aiki ne mai kyau, kai aiki dan Allah, sai Allah ma yanzu mu ba mu san mata yi ba. Haka ne, ikon Allah da yake Allah aiki ne mai kyau, gashi a Zariya mun sani. Kuma gashi abin da Qur'ani ya ce duk wanda ya mai kyau falanuhu yannahu hayatan tayyiba, mun gani. Fatan da muke Allah ya tsare mata wannan, ya mata sakamako bi ahsani ma kanu ya amalu. To gome suka manta?
Mahaddaci guda ɗaya a gidanku, alherin da yake ciki kaɗan ne. Amma da za ka zo kai karatun Alkur'ani ko kai wani abu sai ya zama dan jama'a ne su gani, ka sa kanka cikin matsala. Kai je kai ta yi suna sa maka dandoji, kila ma mai ɗaga ma danjan kafi shi iyawa. Ka yi da dan su gani, sai Allah maɗaukin sarki ta zamar da kai don ya kunyata ka a duniya. Wala don ya kunyata ka. Sannan ba nan ne matsalan ba, sai an je lahira abun kunya ma mai girman zai biyo baya. Kowa ya natsu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Amma mutane sa da matsala. Wa qala fil fathi, a cikin Fathul Bari Ibn Hajar ya ce wa qila man qasada bi amalihi aljah, duk wanda ya nemi girma da daraja da aikin da yake yi, wal manzilati inda nas, kuma ya riƙa neman matsayi da kima wai a idon mutane. Kun gani, a harkan siyasa na duniya dama ana idan a samu mai manzila, wannan daban. Aikin Allah shine karka yi. Yanzu misali wa'azi da muke, aikin waye? Aikin Allah ne. Kun fahimta? Shi sa ba ma neman wani manzila ko wani jahi a cikin jama'a, ko muna sa Allah ya ɗauke mu a haka. Shi sa duk wanda ya kuskure kowa zan gaya mashi nan take, saboda ba na neman komi a wajen shi. Wallahi malam, yabo da suka ni ban nema a wajen ka, zan gaya ma gaskiya yadda na santa kawai. An fahimci wannan? Ba zai wai dan kawai ina neman in ribaci tarayya da kai, ina kallo kana abin da ba daidai ba sai in ɓoye, to su kuma wannan sunan shi cin amana. Saboda haka yadda da ni haka zan gaya maka. Ba in ka ga ban gaya maka ba ko na farko, ko dai ban gani ba, ko ban ji ba, ko ban sani ba, ko kila wala ban san hukuncin ba, to ba zan gaya maka ba, ban sani ba, zan yi shiru. Saboda ban tara ilimin farko da na ƙarshe ba. Amma fa in na sani ko, to Allah malam nan take zan gaya maka, ba wani maganin sai an jima. Dan so nake ka gyara, kuma ni ina son in tsira ne, ya kata ka san wannan. In kai ba daidai ba kaga ina maka faɗa ko, wallahi Allah ina son kawai ka gyara ne in ƙara lada, amma fata nake in tsira wajen Allah, kar a tuhume ni ina kallon ɓanna na yi shiru. Kaga da ka san wannan. Kuma zan gaya maka fa gwargwadon ka ne. In na san kai mutum ne wanda ana gaya maka da sauƙi da lalama za ka karɓa, to kawai zan gaya maka. In kuma sai an buɗe wuta, shikenan, operation murmushin kada. Kun gano wannan da kyau ko? Kai ka san gaga kada na murmushi, akwai maganan da zai biyo baya. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Shine sai mala yake cewa ya nufi neman matsayi wajen mutane, walam yurid bihi wajh Allah, bai nufi fuskan Allah da aikin ba, fa inna Allah yaj'aluhu hadithan inda nas, sai Allah ya sanya wannan abin da ya yi abin tattaunawa a wajen mutane. Alladhina arada nailal manzilati indahum, wanda yake ƙoƙarin ya samu matsayi a wajensu. Ai ta labara ce, kai wani mai ƙoƙari ne, Allahu akbar, haba malam, irin waɗannan bayan Allah ai ko cikin mabiya annabawa sai an zaƙula. Allahu akbar. Dama abin da ke sa gani kenan, je ka za a gani. Ko kuma Allah ya ga dama ya maka yabon ko sai ya maka ta banza, kana sa ba labara ci kallo wannan sakaran kullun kenan shi kaza ka. Jama'a sun gani ko ba su gani ba, sun yi magana ko ba su yi ba, amma wace iri? Irin wannan shine ake cewa da muguwar rawa ga rikin tashi. To amma fa abin Allah ku dole ka tashi kuma dole ka yi kyakkyawar rawan. Shine matsala. Shi ikhlasi aiki dole ne, yin aikin dole ne, ko da aikin na mustahabbi ne ko, to ikhlasi a ciki kuma dole ne. Kun gano wannan? Saboda ikhlasi shine jigon aikin. Kuma ka ƙi, to ka bauta ma hawa, ka shiga uku. Zaman ka lafiya ka yi kawai, ka sa ikhlas. Al'umma annabi kun fahimci wannan? To Allah ya taimake mu.
Shine sai mala yake cewa wala thawaba lahu fil akhirah, irin wannan mutum bai da sakamako kowane iri a lahira, kowane iri ya riga ya baras. Wakila ma'ana samma Allahu bihi shaharahu ala mala'in asma'an nasu bisu'i thanaya alaihi fid duniya. Shine Allah zai jiyar da kunnin shi mugun suka da ɓatanci da cin mutunci da jama'a za su yi mashi a ƙarƙashin wannan. Ba yayi ne ya samu wani matsala matsayi ba ko? To sai Allah maɗaukin sarki ya sa jama'a banda tofin alatsi ne da Allah wadare kuma ba abin da za su yi. Me amfanin baɗi bare? Ko kuma ga nau'in jama'an da kai kake so ka farauta, su kuma waɗannan sai su ki. Mun gano wannan, sai a barka da gawga'un nas battalun. Su ko irin waɗannan da su da jama'an Zakzaki duk ɗaya. Mun gano wannan da kyau ko? Ba su da amfani yayi. An fahimci wannan da kyau ko? Ba su da wani amfani. Allah maɗaukin sarki ya sa mu me malam? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai malam yake cewa aw fil qiyama, ƙwaya mutumin a duniya ko kuma a mai a ƙiyama. To shine sai ce bima yantawi alaihi min khabis shariratin, ba komai yasa za a mai wannan ba sai mummunan abin da ya riga ya kudurce a cikin ran shi, shi zai ja mishi wannan musibar. To yanzu misali waɗannan bala'o'in kawai shikenan sai a ce a bar mutane a kan shi. Kuna fahimtar wannan? Suna yi sai a ce to ai saboda a lallashe su, saboda kawai a zauna lafiya da mutane, to a kau da kai a ba su uzuri. A mu ba ma cikin wannan, duk abin da muka sani nassi na dalili za a gaya wa mutum ne kawai, ko dai ya ɗauka ko kuma ya tsaya yana shiriri ta jiki magayi. Wa man yura'i yura'i Allahu bihi, ya ce biliya lil ishba kaza kaza. To Allah madaukin sarki ya samu dace. To jama'a kun ji wannan hadisin ko? Duk mutum mai kan gado a cikin abin da yake ya nisanci duk wata harka ta riya da sum'a, in ya nisanci wannan zai zauna kalau. Kawai ka riƙa yake kawai normal mutum, kai bawan Allah ne, ya nothing. Ni abin da kawai ke ban mamaki da mutane kenan, kai ne wato, kai ne wa, akwai wanda suka fi ka. Yanzu a duniya kana son ka yi wani kafafa a cikin jama'a, ni fa wani abin nan ne, har yau fa kasan wani kake kansila, wannan sai ana ka zuwa gidanku haka lantana kuma tafi sama. In kuɗi ne kake takama da shi, akwai wanda fa ya fi ka. In gayu ne da burgewa da wani, akwai wanda ya fi ka, kuma mutane sun san shi. Yanzu ka zo Najeriya kana mutane kafafan kuɗi, ga su Dangote. Duk wannan in kana da saiti kwakwalwanka babu taɓuwa da motsuwa a cikinta, ya kamata kai da kanka ka lissafa ɗaya tara da ɗaya gaya maka ansa. Kawai mu zama bayan Allah duk masu tawalu. In karatu ne akwai wanda sun fi ka, kuma kai ka san su, kuma ba ma kai kaɗai ba, matsalan mutane ma sun san su. Duk abin da yake takama ka iya, akwai wanda yake gabanka. Yanda za a maka wani ɗan naɗi, misali kai sarki ne ko wani kaza, kai ka sa akwai sarki a gabanka, haka ne? Yanzu sarakunan nan post class emirs, akwai super post class emir ai, ko babu manyan daga cikin manyan sarakuna? Yanzu ka ɗauko Sarkin Zazzau, ka ɗauko Sarkin Musulmi, ka ɗauko Sarkin Kano, ka ɗauko Shehun Borno, sa ɗaya daga cikin manya-manyan sarakuna ko ba sa ciki? Akwai wanda sarki ne za a ce post class ne, mai wuka ta ɗaya ne, amma in ya ga waɗannan zai ce ranka ya daɗe, ashe ko baba ma. To haka malanta yake, kana zuwa kana tunƙahon malanta, wani shehin na zuwa ka Allah gafata malam. Ana wannan ko ba yi? Ina fatan mun gane wannan da kyau. To kaga dole ne ka sa ikhlasi. Haka masu kuɗi, kana zuwa da kuɗi, wallahi malam wani mai kuɗin yana zuwa zaka ɓoye naka, dolen ka ne. Yanzu a unguwanku zaka zo da mota kana bulayi ana kai masha Allah. Kana zuwa wata unguwanku To tun a bakin hanya za ka yi fakin naka, an ce motan waya wannan, ka ce kai ma nan ka ganta kuma taka ci. Dan ana neman mai ita ne a ce marma zai janye. To ka gani? Tun kana da wannan kan gadon da sai tiku, in ka san ko baba ma da baban shi na gaba, to wallahi malam za ka natsu. Ma mutane ba sa gane aka yi ta aikin gadu, ka aiki saboda Allah kawai ustaz. Babu hifzil lisan, babin da zai bayani akan kama harshe. To babban maganan kuma kenan. Duk ka gama aikin saboda Allah, ikhlasi, Allah ya karɓa. Kasan bala'in da aka shiga next shine bakinka zai ja aikin duk a raba ma mutane kuma. Shi ma wani abun kunyin da zaka fada a lahira kuma kenan. Mun gano wannan da kyau? Wani abun kunyin da zaka fada kuma. Duk ka gama tsegumi, ka gama gulma, zagi, ɓatanci. Ai dai kun san hadisin muflis ai. Ai akwai abin da bakin shi ya ja mashi. Mun gane? Kai in kana da wayo ko kaji mutane na zagin ka ko, to ka'idan wa'azi in kai mai wa'azi ne ka ce masu wa'azi babu kyau, in sun ƙi su daina ko taimakon ka suke yi. Me yasa ka ga duk wanda aka yawaita zagin shi sai ga kuma ya fi suna? Bari zan gaya muku sirrin. Akwai sanda muka je faɗin Zazzau da Malam Albani, sanda muka yi sallan juma'a ƙarfe 9 nan, malaman garin nan duk suka ruɗe, suka rasa yadda za su yi, suka ce to a ji a ga mai martaba don su ɓuya a bayan naɗin shi. Suka kira mu da malam ya je jawabi. Tun ba fa zuwan nan na ƙarshe ba, na farko can, kasan shi wannan zuwan ƙarshen ba maganar sallan juma'a ba ne, maganar polio ne. Ya gada kusan wannan ba shi ba ne, maganar polio ne, saboda daga ƙarshe sun faɗin matsalansu. Haka ne? Sun faɗi matsalansu. To mu polio ba ajanda ba ne cikin kes ɗinmu. Mu ajanda a harkarmu shine tauhidi da shirka, sunna da bid'a, musulunci da kafirci, tarbiyya da gurɓacewa. Wannan mu shine ajandanmu. Waɗannan abubuwan ajandan ku ne. Haka ne? Ba su, mu ba kes ɗinmu ba ne fa. Sun ɗauka wa yana daga cikin abin da muka sa gaba ne muke karantarwa ko muke kaza. Kawai tafiya kake sai kaya ta ɗan kama maka riga, sai ka cire rigan ka bar makayan. Ba sai ka ɗan tsaya ka cire ka ci gaba ba. Dama kai ka fito gidanku zuwa ka cire kaya ne, a hanya ne kayan ta same ka, sai ka ɗan bige ta kawai ka wuce. To mu ajandan mu kun ji su. To a wannan zaman mahallin shahid, sarki da kanshi ya ce Albani Allah ya ƙawaro yawan makiya, amma Allah ya sa ka fi ƙarfin makiya. Ya ce saboda su waɗannan waɗanda fa suka kawo ƙaran su yake mahabaici. Wallahi malam, su ke kai ka inda baka kai ba. Saboda da ya ji bayani daga bakin mai abin saranda ya yi, ya ce malam, ya ce ranka ya daidai abin da za ka ga mutanen nan, ka haɗa mu da su, ka haɗa mu da su, mi magana mu da su. Ya ce magana na kai tsaye. To shi ne aka yi ƙoƙarin a haɗa, sai kuma ya zama an yi magana dawa kuma da shi. Saboda yana da darajar da in ka gaya mai magana za a yada ce ka gaya wa sarki, haka ne, amma bar mu da su. Kun gane wannan? To mu matsalan mu yau ba malam, in sun shirya suna son a haɗa aiko, to mu a haɗa, kuma duk wanda ma zai sa bakin ya sa. Mu ba mu hana wani ya sa ba, duk wanda zai sa ya sa. Muna da magana daidai da kowa. Wallahi malam, kowa akwai package shi da muka kulla mashi, magana daidai da shi. In kana babba muna magana addini da malamai, ka sake ka sa bakinka, za ka ji magana. Wallahi malam za ka ji ta daidai da kai, kai dai ka ji yadda bakin mu yake, amma kai shiru ka bar mu da su. Ba na baku labari ba. Malami ne ce shi yana neman dalili kan abu, aka ce akwai a littafi, ya ce a kawo. Ana kawowa ya buɗe sai ya ce to ai karatun ba wasali. Sai wanda ya kawo mai ya ce ai wasalin yana can ka bashi a sakandare. Sanda kai sakandare har yanzu kana gagama jami'a, wato kana karatun addini baka san da yake katu ba wasali ba.
To wasalin yana ina? Yana can. Shine irin su ne za su ga bihi su ce buhu ne ko buhum. Mun gano wannan da kyau. Buhu ko baha. To kaga ya bar, to mu za mu iya gaya maka uwarka ta asarar kuɗin tara, shi yasa baka sani ba. To kaga tun asali kar ka shiga cikin wannan harkar. Ko kuma ce da Allah ya shiru bakinka na wurin jahilci. Shi yasa ana tattauna in ba harkan ka ba ne kawai kai shiru. Akwai abubuwan da muke faɗi tun da ka zo duniya baka taɓa ji ba. Malaman ma mafi yawanci ba sa bincike, sai in mun faɗa ne daga lokacin suke ƙara updating kansu. Ba sani ba, mun sani sun sani ai. Wannan kuma zalika fadlullah yutihi, har da wanda suke adawan ma abubuwan da ake faɗi ne suke ɗan ƙara ma kansu ma'ul hayati. Kuna fahimtar wannan? Amma kaga baki ba waje ce shi ke yanka wuya, baki shi kan yanka wuya. A wannan zaman ne, lokacin malai na katu a Yola, sarki yake cewa na sa ka daga cikin malamai na fada. Malai ce bai da lokaci. Ce ina makaranta ne a Yola. Ya ce duk ran da za a yi zaman fada za a tattauna matsalin ilimi, zan sa zuwa ɗauko ka a jirgi. A za a zama ya ce wallahi ranka dai a ban da sai na dawo, amma dai ban da lokaci. Ya ce za mu gaya ma bisin a bakka za ka zo ka yi aikin garin. Wani ce wallahi ban da lokaci. Kaga su suna bi da kamun kafa a sa cikin malaman fada suna masarki ƙarya, amma kuma shi yana cewa ma baya so. Mun gano wannan da kyau ko? A gaida min kai babban malamin salafiya Albani. Mun gano wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To amma kaga baki duk ka gama aikin duka ga sunan buhu buhu, wallahi wala kana faɗin buhu buhu ne zai kwashe kawai a raba mutane. In riya bata ɓata aikin ka ba, bakin ka ya ɓata shi. Shi yasa wallahi jama'a, duk wanda baka da alakan wani abu ko ka iya bakin ka game da shi. Wa qulu lil mu'minina khaira wa qulu lin nasi husna. Gulma, yi da mutane, ɓatanci, zagi, cin mutunci, Allah ka kiyaye su. In ba ka ba wallahi madadin ayyukan da kake yi, ya kamata duk sanda ka zauna kana gulma ka fara lissafi. Kun gano wannan? Mitan ka ta riƙa nuna maka yanzu ba ka da ibadan kwana kaza. Babban magana kenan. Allah shi kyauta. Hadisi Abi Hurairata sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙolo. Wani hadisin Abu Huraira ne, ya ce ya ji annabi yana cewa innal abda la yatakallamu bil kalima. Ya ce mutum zai zo ya furta yar magana ma ya tabayyanu fiha, shi ko damuwa da ita ma bai yi ba. Ya zillu fiha fin nari ab'ada mimma bainal mashriqi. Ita za ta zamar da shi ya sulmiya cikin wutan da zurfin shi ya fi zurfin gabas. Yanzu misalin ka taso daga yamma ka tunkari gabas, yaushe za ka kai? Yaushe za ka? Wani ya ce gabas ya ɗauka maka, in gaje maka ai gabas ta yi gaba ai, haka ne? In gaje ka wuce ina ma akwai wani gabas ɗin a gaba. To kalli zurfin daga nan zuwa maka ma a ce rami ne, to jahannama ta fi haka zurfi. Kuma abin da zai silmi yadda kai ka zulma ko Allah bakinka na ciki. Kuma abin da ke sa baki ya lalata aiki ko zuciya ne ba ta da kyau. Shi ne jama'a, ba wani abu. An gano wannan? Yasa ina ba ku shawara, kowa ya san me yake. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Domin wannan maganan akwai duka mai kyau a cikinta ga wanda yake da hankali. Ya lissafa wai ko matsalan da nake fuskanta a baya shine abin da mala yake sai ya faɗa mana ɗazu.
Kwana na zagin ka, yana cin mutuncin ka, yana kaza, ka ce ba komi, sai ga kana ta gaba ko. Ƙa'ida, duk wanda ya aiki mai kyau to akwai tukwici. Shine ayan can na da muka kawo, man amila salihan din can, min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wannan falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu je da shi daɗi mai kyau. To shi ɗan tukwicin da za a bashi a nan gidan duniya. Mun gane? To in ya zama wannan Allah ya ƙaddari wannan aikin za a biya wani da shi ne ko, to ba zai ka ci tukwicin wani a duniya ba, saboda ai ba za a dawo duniya ba. Kana nan kana cin mutuncin, sai a riƙa ɗibo tukwicin da za a baka na ɗaukaka da matsayi da arziki da wai, sai a riƙa bashi, kuma ladan na can najaran shi a lahira. Shine sai ga kuna ƙin mutane mutum, amma kullum kuma yana gaba da ku. Kun yi ƙoƙarin duniyan nan ku riƙo mai riga ta baya, kuma bai gagara. An gane? Saboda da wannan abin da kuke yi ne ake ta ƙoƙarin me sama da shi. Ku da kanku ne kuke cincida shi, kun kasa ganewa, kuma wasu kuke ku jawo shi saboda ƙidahumanci, kun kasa ganewa. Shi ne sai ga maƙiyinka da kake ƙi kullum yana me, yana gaba, yana baka rata. Shi yasa jama'a, annabi ya ce ma wani sahabi, kuffa alaika haza, ka iya bakinka. Ya ce a'a annabi, yanzu za mu daina magana ke ne. Ce amma dai baka da fahimta. Ce duk wanda ka gan shi a wuta an kifa fuskan shi ko surutun bakin shi ya jawo mashi. Allah maɗaukin sarki ya sauwaka. Can da ya ce bil kalima, ai alkalam mustamilun ala tafhim alkhairi aw shar, maganan da za a iya fahimtar alheri ko sharri a cikinta, sawa'un tsala am kasura, doguwar magana ce ko yar ƙyas, ko habaici ne ko sakin zance, ko ya take, ko mun kajartanta, in dai za a fahimci alheri ko sharri cikinta, kwalla malam kai hankali, za ta iya jefa ka cikin musiba. Kama ya kalu kalimatu shahada, malaci kamar yadda ake cewa kalimatu shahada, kaga kalma ce yar it, amma alherinta duniya babu kamanta. To wala haka kalman sharri, ki hankali da ita. Da ya ce ma ya tabayyanu fiha, ai la ya tadabbaru ma fiha, wala ya tafakkaru ma fi ma wala ya tafakkaru fi qubuha wa ma yatarattabu alaiha. Baka lissafin munin abin da ke cikinta da abin da zai je ya dawo, kawai dai kawai kake yi. To wannan kai hankali. Mun gano wannan. Kalal Karmani, malam Karmani ya ce labzu ma labzu baina labzun bayyin yaqtadi dukhulihi ala ta'addud wal mashriqi mu'tad kaza kaza. To shikenan, wannan wata magana ne, yana magana akan ɓangaren saif da shita, tazaran cewa nisan ya kai kusan ka ce shekara ɗaya ko a'a, duk ya wuce haka. Duk wata magana ne malai yake sai kawo. Allah ya taimake mu. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a littafi na 81, kitabun Riqaq, babi ne 23, babu hifzil lisan. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Babu uqubati man ya'muru bil ma'rufi wala yaf'aluhu. Wannan babin zai yi bayani akan uquban wanda yana wa'azi, yayi umarni da kyakkyawa amma shi baya bi, wa yanha anil munkar, kuma yana hana mummunan abu, wa yaf'aluhu, amma kuma shi mummunan abin yake yi. Ga uquban shi. Shi yasa akwai bakar magana da ake gaya ma malamai, duk mai gaya maka wannan to a duniya ka lissafa babu makiyinka irin shi. Kun gane wannan? Ka ji an ce to ku dai malamai ku dai gaya mana, amma ba za mu yi aiki da aikin ku ba. Abin da mai gaya maka wannan magana yake so ya gaya maka, kai dan wuta ne. Shine wannan. Mun gane wannan? So yake ce kai faɗan wuta ne, ya yanke maka hukuncin zama a wuta. Shine kana aiki saɓanin abin da me kake faɗa. To duk wanda ya gazkata kuma haka yake, to ya shiga matsala, yi maza ya gyara.
Hadisu Usama bin Zaidin qila lahu, an ce ma Usama dan Zaid, law ataita fulanan fakallamtahu, da za ka je kai ma wane magana, shine Usman dan Affan, ka je kai mai magana fi ma waqa min alfitna ma bainan nas wa sai fi itfa'i tha'aratiha, kai mai magana irin matsalan fitinan da ke tsakanin mutane, kuma ya ƙoƙari ya hana wannan fitinar da zai fi. To shine sai yake cewa qala innakum latarawna anni la ukallimuhu illa usmi'ukum inni ukallimuhu fi sirri duna an aftaha baban la akuna awwala man fatahahu. Kun ji wata magana ko? Jama'a, mutane suna ganin kamar malamai ba sa ma shugabanni magana ne, suna yi, suna yi. Su malamai ai ba 'yan siyasa ba ne, kuma malamai ba 'yan iska ba ne. Ɗan iska ne zai je magana da babban mutum ya zo yana faɗa haka. Ɗan siyasa yana faɗi ne don fa sauran ƙananan 'yan siyasa na ƙasa su gane shi fa ya kai wani peak. Kun gane wannan da kyau? Ya ƙure ku, ƙarya kuke, kuna bayana ba ku cin mini ba. To shi sa ɗan siyasa yana samu ko ɗaga hannu suka yi dawa da ɗan majalisa bai ma san shi bai wuce, zai ta ba da labari ce na yake gaishe ni, saboda ya gina ma kanshi daraja cikin wa ƙananan 'yan siyasa. Inda za a haɗu kuma ɗan majalisa ya zo kamfen, sai ya ce, a'a kai, kwana biyu ran nan mun ɗaga hannu. Shi kuma da yake ɗan ƙura'a ya ce, wallahi tallahi ina ce maka zan dawo. To da haka sai ga a to wani shi na hannun daman wani, duk abin da za a yi sai an kira shi nan ko da duk da ƙarya ne aka yi mai aka cicciki, aka yi tofin, aka wuce. To suna son wai a je a yi ma Usman magana. To shine sai shi Samar dan zai da ya ce musu, haba jama'a, innakum latarawna anni la ukallimuhu, ko a tsammanin ku ko ba na mai magana ne, illa usmi'ukum, in ba na ji na gaya muku ba, ba ku tabbatar da ni maganan ba. Ma'ana duk in na yi sai na zo na faɗa, ko kuma in yi a gabanku. Inni ukallimuhu, ya ce jama'a ina magana da shi fi sirri, ni da shi a ɓoye, duna an aftaha baban la akunu awwala man fatahu, ba na son in buɗe ƙofan da zai zama ni ne farkon buɗe ta. Wala aqulu li rajulin an kana ala amiran, ya ce ba zan taɓa gaya ma wani abin da yake tattare ga shugaba, innahu khairun nas ba'da shay'in sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sama da maganan da na ji daga annabi yana cewa. Qalu, suka ce, wa ma sami'atu ko wa ma sami'tahu yaqul, me kaji annabi yana cewa? Qala sami'tuhu yaqul yuja'u bir rajuli yawm al-qiyamah, za a zo da mutum ranar kiyama, fayilqa finnar, a jefa shi a wuta, fatan daliku aktabuhu finnar, cikin shi zai bindiga, uwar hanjin shi ta zazzago, fayaduru kama yaduru himaru bi rahahu, haka zai riƙa jan wannan uwar hanjin a wuta ko ina yana gararan ba, kamar yadda ake ɗora ma jaki injin mai niƙa yana juya, haka zai ta yawo a wuta. Fayyashtami wa ahalun nari alaihi, duk yan wuta sai su taru. Fa yaquluna, sai ai fulan, ma sha'anuk, me ya same ka? Alaysa kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, ba kai ke umarni da kyakkyawa kana mummuna ba? Qala, ce kuntu amurukum bil ma'ruf wala atihi, ina maku wa'azi ni ban yi, wala anhaakum anil munkar wa atihi, munkari kuma da nake cewa ku bari ni kuma shine aiki na. Wannan hadisin za mu yi sharhin shi karatu na gaba, da akwai maganganu a ƙasan shi. Mun gano wannan. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi a littafi na 59, kitabu bada'il khalqi, babi na 10, babu sifatin nari wa annaha makhluqa. Mun gane? Kaga yanzu wannan hadisin Yana nuna maka dan an fasa cikin mutum hanjin shi ya fito, ba fa lalle ya mutu ba. Akwai yiwuwar za a iya mai da kayan cikin a ɗinke kuma ya ci gaba da rayuwa. Za a fitar da abubuwa da yawan gaske a ciki. Inda buɗe ciki na sa mutum ya mutu ko? Eh? To da ana mutu operation zai mutu. Akwai abin da ba a buɗe shi ne, in an buɗe wannan shi sai za a mutu. Amma ba abin da ba a buɗe a jikin mutum ake buɗe kan shi. Amma akwai abin da ana buɗe shi to ka tafi. Shine waɗannan jijiyoyin saƙonnin. Ko ka taɓa ganin wanda aka ɗan yanke nashi aka gama aiki aka haɗa? Eh? To Allah ya kyauta. Ana aiki a maƙogwaro ai, ko ba yi? Shi maƙogwaro hose ne kawai da ke kai abinci ya fitar da kaza, hose ne kawai. Za ma iya cire wani ɓangare a sa wani ɓangare. Maka ga waɗannan ba wanda zai gangancin taɓa su. Kana taɓa su kawai an shiga matsala, sai dai labarin wani. Zuciyanka ma za a iya buɗe ta, za ma iya cire ta a sa wata haka. To akwai maganganu kan wannan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.